Dan galibin mutane wato an riga an sa musu shamaki tsakaninsu da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shamaki na al'adu, shamaki na bid'o'i, shamaki na jahilci, shamaki na malamai masu son zuciya wanda suke son su rayu su ci ribar jahilcin mutane. Saboda in mutane kansu ya waye a addini, su kuma kuɗaɗen shigansu za su ragu. To za su so kada mutane su waye a addinance, sai su ƙyale su a kife, su ci gaba da tatsar su a haka. To kaga irin waɗannan malaman su suke zama wato ya sudduna an sabilillahi. To a nan gurin dole mutane su yi faɗa da ku waɗanda suke ƙoƙarin karantar da sunna, sai dai ku ku yi haƙuri ku jure, kuna ta ƙoƙarin bayani, ku jawo aya, ku jawo hadisi, ku kawo labarai na da, ku kawo na yanzu, ku buga misali, ku kusanto da nesa, li yahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina, har Ubangiji ta'ala ya shirye da wanda Allah ya nufin ya shirya. Wannan shine abin da yake wajibi. Amma lallai lallai da dama daga cikin mutane sukan so gaskiya, sai dai an dabaibaye su, an hana su su so gaskiya. Sai dai a halin yanzu yadda duniya ta zama kusa kamar wata karamar alƙarya, saboda juyin juya hali na kafofin yada labarai da abin da ake kira information technology a yanzu, ta yadda yanzu za a yi abu yanzu a yada shi a ko'ina. Wannan ya taimaka, duk da ya taimaka ta wani ɓangaren wajen yada barna, barna ta ƙasar waje ta shigo mana, to kuma ya taimaka wani lokacin wajen yada wani ɓangare na alkhairi, ta yadda mutane suna zaune a gida ƙarƙashin akwatin talabijin da rediyon su, sai su ji hadisin manzon Allah karara, wanda malamin su ya ki faɗa musu yana ta ɓoyewa, to sai su ji shi a araha, sadaka fi sabilillahi. To wannan ya taimaka ƙwarai da gaske. To saboda haka dai ya ƴan uwa, wannan ta hanyar karatu ne. Duk abin da muke faɗa ɗin nan muna ƙoƙarin dangana shi da littattafai. Ka duba tafsirin Ibn Kasir, duk ayar da za mu ja in kana ganin mun fassara ba daidai ba, abin da nake nazari kafin in fito, bana wuce tafsirin Ibn Kasir, bana wuce tafsirin Bagawi, bana wuce tafsirin Jami'ul Bayan na Ibn Jarir Tabari, bana wuce tafsirin Qurtubi Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an al-Karim. Galibin waɗannan ne, ko wani lokacin na Jamaluddin Al-Qasimi, wani lokacin kuma littattafai da dama masu yawa, amma dai waɗannan mafiya muhimmancin matsotsar ilimi na kenan. Saboda menene? Dan lokacin da ka ce aka ce ba haka ba, sai ka cewa wane duba cikin littafin da ke cikin labirari ɗinsa. Shi yasa tun da ake yi ba wanda ya sai je ya buɗo ya ce abin da aka karanta ba haka ba ne ba, sai dai ya faɗo wani abin daban, amma dai ba wannan ba. Da haka da yayan uwa, wannan shine haƙiƙanin shirka a taƙaice fa kenan. Wannan abu na farko da manzon Allah ya hana mutane shirka, wasiya ta farko kenan da Allah ya saukar masa, Allah tushriku bihi shay'a. Abu na biyu, wa bil walidaini ihsana, kyautatawa ga iyaye. Aya ta ce wa bil walidaini ihsana, malamai suka ce abin nufi wa an tuhsinu bil walidaini ihsana, haƙƙin iyaye yana da girma. Al-imam.